Mawaƙi Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa, ya bayyana cewa har Naira miliyan 100 aka bashi domin ya bar jam'iyyarsu ta PDP ya koma wata jam'iyya ta daban, amma ya ƙi. Nazirun dai ya bayyana hakan ne a lokacin da ake ta tuhumarsa da cewa ya ƙi bin jam'iyyar da ta dace ya bi bayan Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Nazirun ya bayyana cewa babu wani kalar kuɗi da za a bashi domin ya ruɗa shi a kan ra'ayinsa, domin shi mutum ne kuma ɗan adam ne mai ra'ayi, kuma ya bayyana cewa shi ra'ayinsa shi ne yana bayan Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a zaɓen da ke gabatowa a ƙasa Najeriya, zaɓen shugaban ƙasar da za a yi, inda ya ce lallai yana ganin nasara ga gwanin nasa Alhaji Atiku Abubakar. Sai dai a ɓangare guda ba kuma ɓangaren jam'iyyun adawa suna ganin su ne za su lashe zaɓe a gabanin bayanan na Naziru Sarkin Waƙa. To Allah ya kyauta, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Amin. A nan kuma wani ango ne ya yi biris da amaryarsa a yayin shagalin bikinsu, inda ake ta shagali ana cashewa 'yan uwa da abokan arziki, amma shi ango ina, tuni ya yi burus da amarya kamar ma ba shi ne ango ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Kuma aure ba auren ƙiyayya ba, auren soyayya. Wannan abu dai ya ɗaurewa waɗanda suka je wannan taron biki kai, domin kuwa ba wani biki da suka taɓa gani cewa ango ya yi biris da amarya kuma baya wani murna. Ita dai amarya tuni ta yi banza da shi, ta ci gaba da shagalinta a cikin 'yan uwa da abokan arziki, ta ci gaba da rawarta. Shi kuma ango tuni ya ci gaba da danna wayarsa, ya yi ma banza da ita kamar ba shagalinsu ake yi ba. Wannan abin ya ɗaure hatta mai ɗaukar rahoto a wannan lokaci, inda mutane suka yi ta mamaki. An zo da farin ciki, amma ango ya haɗe rai ya zauna a kujera, ko ɗago kansa baya yi, bai ma damu da abin da amaryar take ciki ba. Wannan ango dai ya sha suka ta ɓangaren 'yan uwansa da 'yan uwan amarya da ma abokan arziki a wajen wannan taro. Muna fata Allah ya sa auren nan ya ɗore kuma aure ya zama na soyayya, ba wai a dinga yin aure ranar taro da ranar farin ciki a dinga fushi ba, domin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya kyauta, muna addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu. Amin.